Sumbanta, ya kama sumbanta. Sai Shehu Ahmadu Rufai ya ce, ka gani halittar Allah ka firgita ta. Ya ce, menene Shehu? Ya ce, sauro ne yake ta cin arzikin Allah, ka zo yanzu ka tada shi. Yanzu wanda bai yadda a cuci sauran da yake cizon shi ba, ya za a yi ya cuci halittar Allah?
Kashe shi.
Ana yin su kenan wajen kafin aza. Shi ne yana da mage, ana su baye ne duka. Yana da mage, ga lokacin sallah ya yi, mage ta kwanta a gefen rigar shi. Ga shi yana so ya tafi ya sallah. In kuma ya tashi, mage za ta tashi daga bacci. Sai ya zaro wuƙa a kwiɓin shi, sai ya yanke rigar daidai inda magen ta. Sai ya ban mage a kwance, ya tafi ya sallah. Da ya dawo ya tarar mage ta tashi, to sai ya ɗauki ɓangaren rigar ya bayar, aka je aka yi mai faci. Yanzu wanda ya wa mage wannan, menene tunaninka ga ɗan adam? Misalin halayensu kenan. Sannan halinsu na gaba a tobatu, yawan tuba ga Allah. Wayannan ayyukan nasu, manyan ayyukansu guda bakwai, shi ke haifar musu da abubuwa kamar haka. Ke haifar musu da tsoron Allah. Za ka ga su suna da tsoron Allah. Za ka same su suna da tawakkali ga Allah. Za ka same su suna da ikhlasi yin ibada da yin komai dan Allah. Sannan za ka same su da gaskiyar soyayya ga Allah, gaskiyar soyayya ga manzon Allah, gaskiyar soyayya ga mu'minai. To duk wanda ya haɗa wannan, babu shakka zai ja al'umma zuwa ga walwala. Da haka dai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ɗariƙu. Ɗariƙu 310. Amma mu ɗariƙan mu ta Tijjaniya, wacce ita ce ta zo a ƙarshe, yau a lissafin shamsiya shekarar ta 244. Domin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ga annabi ne a ƙaryatu Abi Sangun, miladiya 1782, hijira 1196. Saboda haka a lissafin hijira yau Tijjaniya shekarar ta 252. Saboda haka aikinsu shi ne aikin da ke samar da walwala, istighfari, salatin da haila. Misali, mu Tijjaniya akan dole sai ka yi istighfari 230 kullum. A shekarar shamsiya mai kwana 365, duk Batijjane ya ba ƙasar su gudunmawa istighfari 83,950. Salatin annabi kullum akan dole sai mun yi 262. A shekara duk Batijjane yana ba Najeriya, a nan Najeriya, gudunmawar salatin annabi 95,630. Hailala, Batijjane ɗan ɗariƙar sufi ta Tijjaniya, duk kullum a kan dole sai ya yi hailala 300. A shekara mai kwana 365 ta shamsiya yana hailala, ya ba Najeriya hailala 109,500. Kai lissafi, ɗan Tijjaniya kawai da ke cikin Najeriya, hailala nawa suke ba Najeriya? Istighfari nawa suke ba Najeriya? Sannan a cikin ayyukan nan ba, guda ɗaya shi ne haifar da walwalar istighfari. Wa yumdidkum bi amwali, yana ƙara muku arziki. Ubangiji zai ƙara mutane arziki suna yawan istighfari, da sharaɗin wasu ba sa hantarar su. Don haka ne misali, kafin a fara hantarar masu ɗariƙa a Najeriya, ranar 23 ga watan Disamban 1974, mai girma Sardaunan Sokoto, wanda ya wafati kwanan nan, a mai girma Alhaji Alhaji, shi ne babban sakatare na ma'aikatar kuɗi ta tarayya a wannan rana. Saboda me? Daga cikin su babba shi ne gyaran zuciya, suna gyara zukatan.